Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina nabiyina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna kafaynaka al-mustahzi'in. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idha kharajahu alladhina kafaru thaniya sanaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Nabiyyun tawalla Allahu amra difa'ahu wa khayyaba qauman qad ramawhu bi jinnati. In wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ake gani, Wahabiya, Izala, wallahi kun ji kunya a fili, amma muna ji muku tsoron jin kunyar lahira. Abin da yasa na yi take da wannan, idan dai waɗannan maƙiya annabi ba za su yi shiru ba, to bai kamata masoya annabi su yi shiru ba. Wannan ƙabiya da take faruwa a Kano, asima ta masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na waɗannan mutane tsinannu waɗanda suka fito fili kamar fitowar rana a matsayin maƙiya annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke kare ƙarya, suke ƙoƙarin kare buƙatunsu, darajar annabi idan za ta faɗi bai dame su ba. Waɗannan maƙiya in dai ba za su yi shiru ba, insha Allah masoya annabi ba za su yi shiru ba. Wato wani abu ne yake ba mu mamaki, kuma yake ba dukkan mai hankali mamaki. Kamar wanda ake ganin hotonsa na soke ɗin nan, a Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo, da kuma ɗan gidansa la'anatullahi alaihi Lawan Triumph. Wato ya ba mu mamaki ne shi Sani Rijiyar Lemo, amma ba za mu yi mamaki ba, domin duk wanda ya riga ya sha guba ta ƙiyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ilminsa sai ya zamanto kamar Bul'amu ɗan Ba'ura, ko ya zamanto kamar shaiɗan. To wannan profeso, duk da dama ana ce masa profeson zato, ya ba wa mutane da yawa mamaki bisa waɗansu maganganu da ya gabatar akan abun da ke faruwa, wanda Allah yake shiri kunyatar da su a idon duniya a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin waɗannan almajirai nasa, Lawan Triumph. Abun da Sani Rijiyar Lemo ya faɗa, gaskiya abubuwa ne suna da yawa sun ba mu mamaki, da shi da wani ana kiransa da Barista Ishaq, da kuma wani yaro mara kunya ana kiransa Anas Idris. Wallahi duk sun ba mu mutane mamaki, da kuma Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya, wanda kuma dama Salafiya, Izala sun saba da wannan rashin kunya, amma babu kunya a idonsu, saboda sun riga sun yi faɗa da Allah, sun yi faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun da Sani Rijiyar Lemo yake faɗa shine, wai masu cewa idan ba za a hukunta Lawal Triumph ba, a sake Abdul Jabbar. Sai yake cewa, to wai idan haka ne, kawai kai tsayen mu nemi a sake Abdul Jabbar mana dama. Ma'ana waɗanda suke kira cewa idan ba za a hukunta Lawal Triumph ba, tun da laifinsa da na Abdul Jabbar iri ɗaya ne, in ba za a hukunta Lawal Triumph ba, to a saki Abdul Jabbar mana, me yasa aka riƙe shi? Abun da ya ba mu mamaki, sai muke tunanin, ashe yanzu dama duk yaƙin da Salafiya da Izala suka yi a lokacin da aka yi maja aka yaƙi Abdul Jabbar, ashe ba annabin ne manufarsu ba? Wato a yanzu saboda kar a kama nasu, gwamma a sake Malam Abdul Jabbar wanda a baya suke ganin yayi wa annabi ɓatanci. Wato sun gwammace yanzu a saki mai ɓatanci wa annabi a bar musu nasu. Ashe yanzu mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai a wajenka ba da magoya bayanka, a ce an riƙe wanda ake yi wa zargin ya ci mutuncin manzan Allah, gwamma a sako wanda ya ci wa annabi mutunci a bar ma naka?
Wannan kowa yana tambaya irin wannan magana na jahilci, irin wannan magana na kifewa, da irin wannan magana na rashin lissafi. Yanzu kaddara lokacin da aka taru aka yaƙi Abdul Jabbar, yadda aka yi maja aka haɗu dukkan ɓangarori na addini, tunanin kowa shine kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne yasa aka fito aka yaƙi Abdul Jabbar. Amma yanzu kamar kai ana ganin ka kamar da daraja, wanda har hurhura ta riga ta kama ka, mutuwa na ma sallama, a matsayinka na jagora ka ce in haka ne a saki Abdul Jabbar ɗin, idan haka masu buƙata suke buƙata, masu cewa a sake ɗin idan haka suke buƙata a sake. Wato yanzu abin da kowa yake tambaya shine, ashe yanzu kenan in dai ya tabbata a baya kun haɗu da mu da ku mun yaƙi Abdul Jabbar akan muna tunanin yayi wa annabi ɓatanci, ashe yanzu ka yadda cewa ɓatancin da yayi ya wuce a banza, mutuncin annabi ya taɓu dan a bar ma naka ɗalibin Lawan Triumph? Wannan kowa abin da yake tambaya, amma an yi abun kunya wallahi, wanda kuma an yi maganganu da yawa, ya yi maganganu da yawa a cikin abubuwa da ya faɗa a wannan bidiyo nasa na abun kunya, amma mun ba da wannan misali guda ɗaya saboda yanayin lokaci. Wato ya nuna wa duniya cewa kenan in ma ɓatanci ake zargi Abdul Jabbar ya yi wa manzan Allah a yanzu, ɓatancin da ya manzan Allah kai a wajenka bai dame ka ba, a sako shi, kar a kama ma naka, wal iyazu billah. Wannan abun kunya da me yayi kama. Abu na biyu, mun ji Barista Ishaq, wanda shi ma basalafe ne, yana maganan cewa soft committee da aka yi waɗanda za su tinkari wannan matsala wai ba a yi adalci ba. Dalili kuwa shine wai an sa Tijjanawa mutum uku, an sa Ƙadirawa mutum uku, dukkansu ana iya ce musu 'yan ɗariƙa, tunaninsu da kuma hankalinsu da kuma ra'ayinsu zai iya zama iri ɗaya. An ba wa 'yan Izala mutum uku, ya zama mutum tara, saboda haka 'yan ɗariƙa sun yi majority a wannan kwamiti. Kuma akwai waɗansu mutane guda biyu waɗanda aka sa, wanda su ma ana tunanin sun fi kusa da 'yan ɗariƙa, tunda har ɗaya daga ciki ma wai ana maulidi a ƙofar gidansa. Don haka wannan abu da aka yi wato ba a yi adalci ba. Wai kwamiti ɗin 'yan ɗariƙa sun fi yawa. To wannan abun dariya ne kuma abun mamaki ne. Wai idan an je za a yi wannan zama na muƙabala, tambayar ita ce, wai dambe da kokuwa za a yi ne balle a ce masu yawa za su kada kaɗan, ko kuma hujja ne da ayoyi da hadisai da maganganun magabata? Lawal Triumph ɗin nan fa da yake a yanzu bayan mutuwan Dr. Jaki Idris Abdulaziz na Bauchi, ba wani mara kunyan da yake wa manzan Allah mummunan ladabi da mummunan magana kamar Lawal Triumph. Lawal Triumph ɗin nan fa duk maganganunsa wanda yake bibiyan wa'azuzzukansa yana ganin yake yadda yake da izza, yake jin kansa, wanda zaka je yana cewa ba za mu cire wa kowa hula ba. Idan baka ji ya ce ba za mu cire wa kowa hula ba, ba wai yana magana fa da jama'a ba ne, a yana nufin shi raɗin kansa akan maganan da yake yi ba zai cire ma wani hula ba. A mutumin da yake alfahari har kuma magoya baya suke zuga shi cewa ba a yi ɗan ɗariƙan da zai iya tinkaransa a yi muƙabala ba. Yau an zo za a zauna har ma da mutanensa uku a ciki, ‘yan ɗariƙa mutum shida, don Allah tun da hujja ne zai yi aiki, menene kuma abun wai cewa ‘yan ɗariƙa su ne majority a cikin wannan kwamiti? Dama ko kuwa za a je yi ne? Ai mutum ɗaya yana iya tinkarar mutum 1000 da hujja. To amma da yake an riga an tsorata, saboda an san ba za a kai labari ba, Allah ya zai ɗaukar wa annabinsa fansa, kamar yadda muke faɗi dama cewa mu da duk wanda yake kawo manzo Allah kariya, a'a muna kawo wa annabi kariya ne don mu kare kanmu, amma Allah shine mai kare annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda ya faɗa cewa inna kafainakal mustazi'ina. Allah haka ya faɗa, kuma ya faɗa mana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
Kuma Allah ya faɗa mana a wata ayar, wa yansuraka Allahu nasran azizan. To mu ba za mu iya kare annabi ba, amma waɗannan maƙiya annabi sun birkice, hankalinsu ya tashi, wato sun rasa inda za su sa kansu, saboda sun tabbata in dai za a fito a yi wannan maganar, to ƙaryar Lawal Triumph ta ƙare. Kuma dama mun san ta ƙare, dama ɗan aron lokaci Allah ya bashi. To in ma ba ma rashin kunya irin na Bawahabiye ba, kai yanzu Barista Ishaq a dai Kano, idan har za a yi magana a ce za a naɗa wani abu na kwamitin malamai, idan aka ɗauki 'yan ɗariƙa shida, aka ɗauki 'yan izala uku, don Allah ba a yi muku adalci ba? Yanzu Kano ta 'yan izala ce ko ta 'yan ɗariƙa ce? Amma an taimake ku an ba ku ƙwaya uku ma. Ɗan izala fa duk inda yake ɗan cirani ne a addini. 'Yan ɗariƙan fa, shi Lawal Triumph ɗin kansa yana alfahari, yana cewa ya karatu a gaban 'yan ɗariƙa. To wai amma ku zo kuna ta faɗa, kuna ta da jijiyan wuya, kuna ganin cewa wai ba za a yi adalci ba in an je. A'a, ƙwallon ƙafa za a je yi? Dambe za a je yi? Magana ne fa na hujja. Amma me ya ɗaga muku hankali ne, maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Dan kun sani wallahi Lawal Triumph ya shiga kenan, wallahi ba zai fito ba, domin dama Ubangiji ya yi alkawari duk wanda ya taɓa masa annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai bari ba. Zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. Saboda haka kuna da yaƙini wallahi ba za ku kai labari ba. Dama muna faɗa cewa lokaci ne. Sannan wai shi Barista Ishaq yana cewa wai idan an je, a misali idan ƙuri'a ma za a yi, ha, in ƙuri'a za a yi, zaɓe za a je ne? Ina wa ake maganar ƙuri'a? Tsabar sun birkice, sun ruɗe. Wai misali in ƙuri'a za a yi kenan, kaga ƙuri'an 'yan ɗariƙa shida, tunda da ƙadirawa da tijjanawa duk abu ɗaya ne, amma wai 'yan izala su uku ne. In ƙuri'a za a yi ma kaga kenan ba za a yi adalci ba. To don Allah, in ba ruɗewa da birkicewa ba, ya za a je wannan zama a yi ƙuri'a? An ga an yi ƙuri'a harkar duniya ce, amma harka ta Allah, harkar annabi ya ce, Allah ya ce, me zai ɗaga ma hankali? A je a zuba mana. Lawal Triumph yanda yake alfaharin nan, mu a tunaninmu wallahi da za a bari ma kar a samar wakili, a bar shi shi kaɗai, ya zama lauyan kansa, ya zama mai amsa ƙaran kansa, ya zama mai bada hujja da kansa, domin kullum bugan ƙirji yake yana cewa ba zai cire wa kowa hula ba. To yau kuma a zo wannan matsayi ku zo kuna kuka tun ba a je fagen daga ba. Ku yi haƙuri mana isa wajen tukunna. Sannan abu na gaba wanda za ka san mutanen nan ba su da kunya, kunyar duniya da an ji, kuma wallahi idan ba a gyara ba sai an sha ta lahira. Ga abun da Anas yake faɗa shi ma a ƙarƙashin wannan, wanda shi kaɗai na samu iya ɗauko bidiyonsa saboda yanayin uzurori. Anas ga abun da yake cewa, da Allah jama'a ku saurare shi, ku gane da mutanen nan sun shiga tashin hankali saboda Allah ya kawo wa annabinsa ɗauki, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga abun da Anas yake faɗa, a saurare shi da Allah. Kuma abun da yasa za mu sa bidiyon Anas, lokacin da Abdallah Gadon Ƙaya ya je shi da tawagarsa gidan gwamnati, har muka ɗora bidiyo, wanda bari ma mu ɗora bidiyon ku gani, za ku ga Anas ɗin a gefe don ku gane shi ma yana cikin gwarazan yaƙi. Ga bidiyon nan, in za a lura insha Allahu za a ga wato Anas a kusa, a cewa shi ma an je da shi wannan fagen daga ɗin. Bari mu fara da wancan bidiyo don a ga Anas ɗin a kusa, da haka a gane shi ma yana cikin kwamandodin yaƙi. A duba mana wannan bidiyo da Allah, waye ne a gefen dakta? Ga can yana shafa fuska. To buƙata na dai a gan shi, kuma alhamdulillah an ga Anas. Ga Anas na a kusa na, Dr. Abdullah Gadon Kaya, an gan shi. To alhamdulillah. To ba buƙatar mu wannan bidiyon ba, Anas ɗin ne buƙatar mu. To ga abun da Anas yake cewa akan wannan ƙadiyya da kuma firgici da suka shiga cikinsa da tashin hankali. Da Allah saurari abun da yake faɗa.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wannan kira ne na musamman zuwa ga gwamnatin jihar Kano tare da dukkan girmamawa da mutuntawa da kuma dukkanin fata na alkhairi dangane da abin da ya shafi wannan matsala ta shehin malami Malam Lawal Abubakar Triumph, duba da yadda lamarin nasa yake ta ɗaukan dimensions kala-kala. Amma tare da haka hankalinmu bai tashi ba, ba mu cikin firgici, ba mu cikin damuwa.
Abin da nake so in ce a nan, a saurari abin da ya ce, duk da ba sa cikin firgici, ba sa cikin tashin hankali. Wai Hausawa suna cewa idan ba rami, kura ne aka ce kura zauna ba rami, ta ce a'a, in zauna ba rami, to in ba rami me ya kawo rami? Kun je da Anas ya ce ba sa cikin firgici, ba sa cikin tsoro. Wallahi ƙarya ne.
Domin mun sani cewa al'amarin yana hannun gwamnatin jihar Kano ne. Gwamnatin da muke da yaƙini akan cewa gwamnati ce da ta kafu akan gaskiya kuma ba za ta
Nan ma muna da abun da za mu ce, ya ce suna da nutsuwa saboda suna da yaƙini wannan abun yana hannun gwamnati ne. To mu da za a tinkari Lawal Triumph, muna gaya wa Anas, muna gaya wa duk duniya, wannan lamarin yana hannun Allah, wannan lamarin yana hannun Allah da yake kare manzon Allah ne. Mu je zuwa.
Lamunci kowane irin rashin gaskiya ko almundahana ta gilma ta gabanta ba tare da ta yi ƙoƙari ta yi tackling ɗinsa ba. Abu na farko shine da akwai bayani da 'yan uwa suke ta gabatarwa dangane da abin da ya shafi wannan subcommittee da Majalisar Shura ta fitar na adadin mutum 9, da abin da wannan subcommittee ya kunsa na rashin balancing tsakankanin ɓangarori guda biyu. Ɓangaren sufaye 'yan ɗariƙa akwai Tijjaniya uku, Ƙadiriya uku, wanda wannan duka tafiya ɗaya ce. Amma ɓangaren Izala ana da mutum uku ne kawai. Kaga ɗariƙa tana da mutum 9, Ahlus Sunna suna da mutum uku. Kaga babu balancing, wanda 'yan uwa suna ta ƙorafi akan wannan, wanda mun san tuni ya ce gaban gwamnati kuma za ta kalle shi da kallo irin na
To yan uwa, mun ji ya ce ɓangaren Tijjaniya uku, ɓangaren Ƙadiriya uku, dukkansu abu ɗaya ne. Gaskiya ƙarya kake yi. Kai a Kano kake, a Kano aka haife ka, gidan kuma gidan Tijjanawa ne a angon a Showman Tijjani Zangon Bare Bari. Ka san da Tijjaniya da Ƙadiriya lallai sos ɗinsu sufanci ne, amma gidaje ne daban-daban, kowanne yana zama gida ne mai zaman kansa. Don haka ba abu ɗaya ba ne, Ƙadiriya ne da Tijjaniya. Kuma kun ji ya ce ba a yi balancing ba. To wai da Allah, ƙwallo za a je? Ƙwallon ƙafa za a buga ne? Balle a ce nan suna da mutum 11, nan mutum 8, da haka a jira a ƙarasa sauran mutum uku? Ai za a je ne maganan hujja, me ne maganan balancing kuma? Ai aya da hadisi su ne balancing ɗin. Haba salafiya wahabiya. Na'am, ku ci gaba da jinsa.
Abu na biyu shine abin da muka gani a cikin abin da ya shafi shi kwamitin shura ɗin, wanda babu shakka ya ba mu mamaki matuƙa, kuma a kyakkyawan zatonmu gwamnati bata san da an yi haka ba. Wannan shine uzurin da za mu bata. Amma babu shakka mun sani cewa da akwai official list na adadin members wanda gwamnatin jihar Kano ta fitar, ta ce waɗannan su ne members na kwamitin shura, mutum 50.
To yan uwa, alhamdulillah, mun samu muhallu shahid da nake buƙata mu ji, cewa ya ce ba a yi balancing ba. To wannan sannan ya buɗi baki ya ce ba su tsorata ba, ba su firgita ba, wai in ba rami me ya kawo rami? To saboda haka wannan abun kunya, ya kamata Izala su ji tsoron Allah, Wahabiya ku ji tsoron Allah. Yanzu kun yadda ku kare mutumin da yake yi wa annabi ɓatanci, ku bar annabi. Nan haka irin wannan abu ya faru a Bauchi lokacin Dr. Jaki ya taɓa mutuncin manzo Allah, yake rashin kunya wa annabi, har yake cewa shi taimakon annabi ma baya so, a'udhu billahi. Cikin azumi aka yi wannan abu, daga Kano ɗin ne, daga wasu garuruwa ne, malaman Izala suka rinka tururuwa suka tafi Bauchi, wai da sunan kare tauhidi, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, suna goyon bayan Idris Abdul Aziz. Aƙalla dai a samu wani ɗan Izala na kirki ya ce abun da Dr. Jaki ya faɗa kuskure ne, aƙalla iya wannan ya tsaya, wallahi ba a samu ba. Yanzu dan girman Allah, buɗan baki ka ce ba ka son taimakon annabi, ladabi ne ko mummunan ladabi ne wa annabi? Amma izalan nan, dan ka gane wato ƙiyayyarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fili take. Sannan ra'ayinsu na ƙin annabin nan duk abu ne ɗaya. Suka yi dandazo suka je Bauchi cikin azumi, masu tafsirai duk suka rufe tafsiransu suka tafi Bauchi.
Suka je suka taruwa za su ba wa Dr. Idris Abdulaziz wato kariya. Wannan an yi shi. To abun da duniya take kallo shine lokacin da aka yi taro akan maganar Malam Abdul Jabbar, wallahi mafi yawan wanda suka fi matsawa a zauna a yi wannan muƙabala da Abdul Jabbar 'yan ɗariƙa ne. 'Yan ɗariƙa sun nuna wa duniya annabi ya fi musu kowa. Ai 'yan ɗariƙa su suke tare da Abdul Jabbar tunda ba ƙadire ne. Tijjanawa da ƙadirawa duk ɗariƙa suke yi. Amma 'yan ɗariƙa ne suka tsaya suka jajirce sai an yi wannan muƙabala, har suka haɗa kai da 'yan izala wahabiya maƙiya annabi, wanda ana zaton da annabin suke so, sai yanzu ta ƙara bayyana maƙaryata ne, ba annabin suke so ba. Aka yi wannan maja, aka tinkari Abdul Jabbar dan ɗariƙan ta nuna annabin ne a gabansu ba Abdul Jabbar ba. Tunda ana zargin Abdul Jabbar ya yi wa annabi ɓatanci, to yanzu maganan annabi kawai ake yi. 'Yan ɗariƙa suka ba da goyon baya, Abdul Jabbar nasu ne, amma suka daure suka cije saboda su nuna wa duniya annabi ya fi musu kowa, annabi ya fi musu komai. Suka ba da haɗin kai, aka tinkari Abdul Jabbar, aka je aka yi muƙabala. Wai yau abun mamaki, ashe da a wancan lokacin ma nasu ne ba za su yadda a tinkari wato wannan muƙabala ba. Yau sai ga abun mamaki, wannan abu ya taso. Abun da Lawal Triumph yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da bambanci da abun da Abdul Jabbar yake. Amma izalan da suka tsaya a baya aka tinkari Abdul Jabbar, wai yayi wa annabi batanci, yau su suke cewa ba za a hukunta wani ba bai yi wa annabi batanci ba. Dan Allah jama'a, za mu maimaita mutane su ji. Wallahi ba dan muna son faɗan wannan magana ba, manzo Allah ya girmi kazaman maganganu. Lawal Triumph, maganan nan na cewa an haifi manzo Allah sallallahu maktunan masruran makhulal ainaini, an haifi manzo Allah da kwalli a idansa, an haifi manzo Allah da kaciya, an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yankakkiyar cibiya. Ya zo akan wannan hadisi yake magana, sai yake cewa wai haihuwa da ake cewa an haifi annabi da kwalli a idansa ba wani abu ne na girmamawa ba, tumaki ma ana haihuwansu da kwalli a idonsu. Wai annabi yake kamantawa, haihuwar annabi yake kamantawa da haihuwar tumaki. Dan girman Allah, yanzu akwai mai son annabi da zai ji wannan yamar daɗi? Dan Allah, yanzu misali, ku yi haƙuri ‘yan salafiya, mu dubi yadda Allah ya yi bakin Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Ku dubi yanayin yadda Allah ya yi bakinsa kamar kacako. Da Allah in ka dubi bakin Sani Rijiyar Lemo, ka ce bakinsa ya yi kama da bakin akuya ko bakin alade, don girman Allah ka ci mutuncinsa ko ka kyautata mara? To ya zai kamanta haihuwar manzan Allah da haihuwar awaki? A'udhu billahi. Sannan abun bakin ciki, wai ya ce a haifi mutum namiji a ga gabansa a tattare kamar kaciya, wannan 'ya'yan arna ma ana aihuwansu da shi. Wai annabi yake kamantawa da 'ya'yan arna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wanda ya faɗi wannan za ku bawa kariya salafiya? Wanda ya faɗa wa annabi wannan bakar maganan za su bawa kariya? Saboda rashin kunya, Allah dai tsine wa wahabiya da wahabiyanci. Saboda haka ‘yan ɗariƙa sun zama abun a jinjina musu wajen son annabi. Sun yadda an yaƙi ɗan ɗariƙa ɗan uwansu saboda zargin yayi wa annabi ɓatanci, suka haɗa kai da izala. Yau ga ɗan izala yayi wa annabi ɓatanci, izala ta tashi ƙwai da ƙwarƙwata, duk inda suke ɗauki da gudumawa suke kawowa akan kar a taɓa Lawal Triumph. To ai ba da mu kuke yi ba, wallahi azimu da Allah kuke, kuma sai kun ji kunya. A jira a zauna ɗin a gani. In dai annabin gaskiya ne, mun yadda kuma annabi gaskiya ne, wallahi Lawal Triumph ya shiga tarkon da ba zai fita ba har ila yawmil qiyamati. Saboda haka wannan abun kunya da ƴan izala kuke yi, wallahi ya ishe ku abun kunya a duniya, kuma ya ishe ku abun kunya a lahira. Saboda haka in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo update na wannan abun da ke faruwa. In dai ba su yi shiru ba, wallahi aiki ya sami mu, mu ma ba za mu yi shiru ba. Kuma masu sauraro, muna gaya muku cewa ba za mu bar ku ku huta ba, ku ci gaba da kallon mu, kuma a ci gaba da yaɗawa. Maƙiya na yaɗa nasu, mu ma masoya manzo Allah duk inda aka ga wani bidiyo ɗan uwa yayi akan difa'i akan wannan matsala, a ci gaba da yaɗawa. In ba dare ba sai iyakar gona. Ba za mu bar maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zo su ci karen su babu babbaka akan annabi. Ƙarya kuke yi wallahi, tsinannu marasa albarka. Wai ana ganin cewa wai saboda a samu matsala, a samu zama lafiya, a bi abun a hankali.
Wallahi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu bi a hankali. Don haka muna kira ga 'yan uwa a tsaya a jajirce, kuma za mu ci gaba da kawo muku update. Duk ran da suka yi bidiyo, mu ma sai mun zo mun ɗora bidiyo, mun yi abun da ya kamata akan abun da suka faɗa. Yau mun yi magana akan Sani Rijiyar Lemo, mun yi magana akan Barista Ishaq, mun yi magana akan Anas Idris. Maƙiya manzan Allah, wallahi tallahi kun shiga bala'i, kuma ba za mu ƙyale ba, za mu ci gaba da aika sako. Allah kai mana sabati albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara nuna mana girman annabi, Allah ƙara nuna mana mutuncin annabi, Allah ƙara mana soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.